السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan safiya ta Alhamis, 11 ga watan Ramadan a shekara ta 1445 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan uku a shekara ta 2024 miladiya. A wannan masallaci mai albarka na Usman Ibn Affan wanda ke unguwar Wuse a cikin birnin tarayyar Najeriya, Abuja. In ba manta ba, darasinmu na jiya mun tike da ƙarshen aya ta 41 daidai cikin wannan sura mai albarka, Suratul Kahf. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki: aw yusbiha ma'uha ghawran falan tastati'a lahu talaba. Kuma in ba a manta ba, wannan shine darasinmu zai zama na takwas kenan a cikin surar. Kuma muna bayani dangane da misalin da Allah subhanahu wa ta'ala ya buga na waɗansu mutane guda biyu abokan juna, ɗaya mai arziki amma kuma mara tarbiyya, mara imani da Allah, ɗayan kuma mutumin kirki amma kuma talaka. To muna tsaka da tattaunawarsu lokaci ya cin mana, da haka za mu koma gaba wacce tafi kusa dangane da abin da muke tsaka da bayani a kansa domin abin ya fi kasancewa daidai. Za mu koma farkon aya ta 37. Qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu akafarta billadhi khalaqak. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب، أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا، لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله، إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا، فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا، ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا، أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها، فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا.
Allah ya ce qala lahu sahibuhu, sai shi abokin na mawadacin mai imanin mai tarbiyyar, qala lahu, ya ce da shi, bayan shi yayi alfahari yayi fariya, ya ce bai ma yarda da Allah ba, bai ma yarda cewa alkiyama za ta tashi ba, saboda yana ganin yana da kuɗi yana da 'ya'ya. To shine qala lahu sahibuhu, sai abokinsa ya ce da shi dan yayi masa nasiha, wa huwa yuhawiruhu, ta hanyar tattaunawa, muhawara, ya ce akafarta billazi khalaqaka min turab, yanzu wani Zaka kafirce wa wanda ya halicce ka daga turbaya, shine Allah? A jiya mun yi bayani me yasa idan Allah subhanahu wata'ala zai faɗa wa 'yan adam asalinsu sai ce ya halicce su daga turbaya. Dalilai ne guda biyu. Dalili na farko, dan ya gaya musu asalinsu shine Annabi Adamu. Shi Adamu shine aka halicce shi daga turbaya, kuma dukkanin wani ɗan adam da ka sani a duniya, mace ko namiji, asalinta shine Annabi Adamu. Dalili na biyu da yasa Allah yakan ce na halicce ku daga turbaya, dan ya sa mana kankan da kai, kada mu rinka jijji da kai duk wani matsayi da muka samu a rayuwa, domin dai asalinmu ita ce wannan ƙasar da muke takawa, muke zuba dauɗa a kanta, muke kaza muke kaza, kuma dai a ƙarshe cikinta za a mai da mu. To duk mutumin da ya san asalinsa kuma yake tuna asalin, to bai kamata ba a ce yana da ɗagawa, domin kai ɗan adam asalinka ƙasa ce, ƙasar nan kuma ga ta nan taka ta ake yi, kuma dai ƙarshen ka koma mai ka zama a duniya, cikin ta dai za a buɗe a saka. Min haka khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Allah ya ce daga cikin ta muka halicce ku, kuma cikin ta za mu sake mai da ku, kuma cikin ta za mu sake fito da ku a karo na biyu. To wannan shine hikima. To sannan thumma min nutfatin, Ubangiji bayan ya halicci yan adam daga turbaya, ma'ana asalin su Annabi Adamu, to su kuma ƴaƴan sai ya ci gaba da halittar su min nutfatin, daga digon mani. To shi ma digon mani ba abu ne mai daraja ba in ba dan halittar da aka yi da shi ba. Kamar yadda na gaya mana a jiya, yanzu duk mutumin da ya gama ni a jikinsa ƙoƙari yake ya sauri ya je ya wanke, saboda ƙazanta ne a ganka da shi. To amma kuma fa shine asalin halittarka, daga shi aka yi ka. Shine Allah ya ce alam nakhluqukum min ma'in mahin, shin ba mu halicce ku daga wulaƙantaccen ruwa ba? Faja'alnahu fi qararin makin, wanda muka sanya shi a wata matabbata tsararriya, ita ce mahaifa, ila qadarin ma'lum, zuwa ga wani lokaci sananne, shine lokacin da mace za ta yi goyon ciki har ta kai ga haifewa. Fa qadarna fa ni'mal qadirun, muka sanya muku komai gwargwado gwargwado. Sai Allah ya ce madalla da mu masu gwargwada komai daki daki. To wannan dai shine hikima. Da aka ya ce thumma min nutfatin thumma sawwaka rajulan, sannan daga baya Allah ya daidaita ka ka zama cikakken mutum. Ma'ana kowace ni'imar ma da ka gani Allah ya maka ita, daga dai asalin wannan abun ka faro, daga turbaya, dugon mani, ka zo ka zama gwamna in gwamna ne, ka zo ka zama sarki in sarkin ne, kika zo kika zama first lady in first lady ce, kika zo kika zama hajiya wance in hajiya wancan ce, amma dai asalin daga turbaya ne. Ubangiji madaukakin sarki ya ce lakinna huwa Allahu rabbi, shi wannan aboki sai ce to ni ka sani wanda ya yi wannan duk ayyukan na halittarka daga turbaya da ɗigon mani da mai da kai duk abin da ka zama, shi ne fa Allah ni wanda na yarda da shi a matsayin Ubangiji. Wala ushriku bi rabbi ahada, kuma ni da ɗaya ba zan taɓa sanya masa kishiya ba ko abokin tarayya. Ubangiji madaukakin sarki ya ce walaula idh dakhalta jannataka, sai ya ce da abokin nasa ina ma dai lokacin da ka shiga gonar taka, qulta ma sha Allah, ka ce haka Allah ya so, la quwwata illa billah, ba wata dabara ko tsimi ko iyawa in ba da Allah ba. Ma'ana dan adam shi bai isa wa kansa komai ba in ba Allah ne ya masa ba. Dabara ka bata isa ta baka kuɗi ba, dabara ka bata isa ta tsare ka daga wani abin da kake tsoro ba, dabara ka bata isa ta baka wani abin da kake nema ba in ba Allah ne ya baka ba. Da haka lakinna huwa Allahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahada walaula iz dakalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. Ajiya na karanto mana hadisi wanda ya tabbata cikin Sahih al-Bukhari, hadisin Abu Musa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbai ala adullukum ala kanzin min kunuzil janna, yanzu ba kwa san in gaya muku wata taska daga cikin taskokin gidan aljanna, ma'ana abin da idan mutum yana yi to Allah zai sa shi aljanna, kuma aljannan ya bashi wata taska. Idan aka ce taska, wajen ajiyar kuɗi, wajen ajiyar abubuwa masu daraja. Kuna so? Sahabbai suka ce eh muna so. Sai manzo Allah ce to ku rinka yawan faɗar la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. To shine ma'anar walaula iz dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. Da yawa daga cikin malaman magabata sun ce duk mutumin da ya ga wani abu da ya kayatar da shi nasa na kansa, to wannan zikirin shi zai faɗa.
Riga kika sa sai kika ga ta yi miki kyau, sai ki ce la haula wala quwwata illa billah, ko ma sha Allah la quwwata illa billah. Haka nan wani abu ka samu naka na kanka wanda ya kayatar da kai, gida ne aka yi gyara, ɗaki ne aka canja kayan ɗaki, menene ko ma me in naka ne na kanka, to sai ka ce masha Allahu la quwwata illa billah. Amma idan na waninka ne ka gani fa, to shi ba haka ake cewa ba, sai ka ce tabarakallah. Idan misali kika ga wata ƙawarki ta sa kaya sun yi mata kyau, ba ta zaki kai wance kin yi kyau ba, a'a, wannan yana ja idan mutum yana da kambun baka sai ka je ka lalata ɗan uwanka. Kambun baka wata halitta ce da Allah yake wa mutane da yawan masu ita ma ba su sani ba. Shine duk lokacin da kake da shi, idan ka ga wani abu tare da wani sai ka yaba, to abin lalacewa yake. Idan mace ce ko namiji ne ko ma wane ne, kaga dan uwanka a mota sai ka ce kai wani motar ta yi kyau, to da wuya ne in motar ba ta yi haɗari ba, da wuya ne in ba a sace motar ba. To wannan shine kambun baka, shine abin da a wani lokaci ba shi yake cewa maita, maye ya kama shi. A musulunci ba wani abu sunansa maita. Maita tsafi ce, shi kuma kambun baka wata halitta ce daban ta Allah. Mayu su ne masu cin naman mutane ko shan jini ko wani abu, yan cult. To amma mutum ya faɗi wata magana, maganar ta yi tasiri, kuma galibi maganar canjawa ma'ana take, kai yabo kai amma kuma kishiyar yabon ne zai faru. Kai ka ce yayi kyau, to kuma daga nan sai ya munance, ko ta cuta ta same shi, ko ya gamu da wani tsautsayi. Ko ka ce gidan nan yayi kyau, sai ya kama wuta. To wannan shine abin da ake nufi da kambun baka. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya ga wani abu tattare da ɗan uwansa abin ya burge shi, to kai ya yaba, sai dai ya ce masha Allah tabarakallah, ko ya ce tabarakallah, ko ya ce barakallahu fik, ma'ana ya sanya albarka. Shine abin da za ku ga Bahaushe yake cewa kai tubarkalla, tubarkalla, tubarkalla daga tabarakallah, maganin kambun baka ce. Abin da ka gani na ɗan uwanka wanda ya kayatar da kai, amma naka na kanka to sai ka ce masha Allahu la quwwata illa billah. Abin da ake nufi, in ma za ka yi yaban to sai ka fara faɗa waɗannan abubuwa. Ko za ki ce kai wance wannan kitson yayi kyau, to fara cewa tubarkalla wannan kitson yayi kyau. Kai wance a ina kika samu waɗannan kayan ɗakin ko sarƙoƙin da kika siya ko kaza, kai tubarkalla. To a fara cewa tubarkalla shine makarin kambun baka. To sannan duk abin kuma da zai biyo baya na yabawa wannan ba zai cutar ba. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ce laula iz dakhalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah, sai ce in tarani ana aqalla minka malan wa waladan, ko da kana ganin ni ban kai ka kuɗi ba, ban kai ka yawan ƴaƴa ba, fa asa ayyutiyani rabbi, to amma ka sani saura kiris Ubangiji na zai bani khairan min jannatika, abin da yafi gonarka, wa yursila alaiha husbanan min as-sama, ita kuma taka gonar Allah zai jeho mata da musiba da bala'i daga sama, fa tusbiha sa'idan zalaqa, za ta zama sa'idan fili zalakan fetal wanda babu ko tsiro a kansa, ma'ana za ta ƙone, za ta lalace. To a nan wani zai iya cewa baki yayi masa kenan, eh baki yayi masa. To kenan bakin da ya masa mugunta ce? Ba mugunta ba ce, shi ne ya yi ba daidai ba sai aka yi masa irin abin da ya yi. Na farko tukuna ya ci mutuncin shi wannan abokin nasa da farko, domin Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana baƙaƙen maganganun da ya gaya masa a baya. Ya gaya masa cewa ana a'azu minka malan wa a'azzu nafara, ko ya ce ni na fi ka yawan kuɗi, na fi ka yawan ƴaƴa. Kaga wannan ai gori yayi masa, wulaƙantarwa ce, cin mutunci ne. To sannan gaba da Allah ya zagi Allah, ya ce wa ma'azunna sa'ata ati qa'ima wa la in ruditu ila rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba. Shi bai yadda da tashin alkiyama ba, kaga kafirci ne wannan. In an mai da shi alkiyama ma shi yana ganin da tabbacin cewa zai samu sama da wannan, kuma duk da bai yi imanin ba. Kaga duk wannan laifuka ne da yayi. Da haka waɗansu malamai suka ce ko da shi wannan ɗan uwan nasa ya gaya masa haka ne a zummar mai da martani, to bai zalunce shi ba, domin idan mutum ya maka ba daidai ba, ba za ka haƙura ba, to kana iya rama. A musulunci bai hana wannan ba. Ya zage ka sai ka rama zagi, ka yi daidai, kai ba kai ne mai laifi ba, shi da ya fara zagi shi ne ya yi laifi. Ya gaya ma bakar magana, kai ma sai ka rama, ka yi daidai in ba za ka iya haƙuri ba.
Kai ba kai kai laifi ba, shi da ya fara shi ne ya yi laifi. Domin Allah ya ba da iko da dama ga duk wanda aka zalunta yana iya ramawa. Ubangiji ya ce fa man itada alaikum fa atadu alaihi bi mithli ma atada alaikum, fa in aqabtum fa aqibu, wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi, wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Da haka mutum in an masa ba daidai ba ya ga ba zai iya haƙuri ba, zai iya ramawa. To da haka ya gaya masa bakar magana, shi ma ya rama. Waɗansu malaman suka ce a'a, shi na biyun ba bakar magana ya gaya masa ba. Ai idan ka kalli siyakin maganar ba bakar magana ba ce, nasiha ce. To ita kuma nasiha a cikinta ana iya samun kalmomi masu kaushi. Dan an ce nasiha ba ana nufin rarrashi kaɗai shine nasiha ba. Wata nasihar a cikinta akwai kalmomi masu kaushi. Wani lokaci nasiha kake wa mutum, amma a cikin nasiha har da zagi dan ya gyara. To da haka suka ce wannan nasiha yake masa. Da haka abin da yake nufi, fa asa rabbi an yu'tiyani khairan minha, zai yi Ubangiji na yi. To kuma wannan ai haka ne, ba yana nufin cewa tabbas Allah zai masa ba, a'a zai yi Ubangiji na yi, kuma ina kyautata masa zaton haka. Kamar yadda kai ka muna na masa zato, to ni kuma ina kyautata masa zato. Kai ka muna na wa Allah zato, kana ganin ko kai imani da Allah ko kar kai imani da shi sai yayi maka kuɗi, ba ma shi yayi ma ba, hasalin dabara ka ce da iyawarka. Ba kai imani da shi ba kuma kana cin alwashin a lahira dole ya baka kyakkyawan makoma, ba wai ta hanyar fata ba, ta hanyar jin ka isa tilas ne ma a maka haka. To haka waɗansu malamai suka ce. To idan muka ɗauki ra'ayin malaman farko da suka ce baki ya yi masa saboda shi ma ya gaya masa baƙar magana, to wannan malamai suka ce zai nuna maka ka kiyayi wulaƙanta mutane, ka kiyayi tozarta mutane, domin in suka yi maka baki sakamakon wannan abin da kai musu zai iya cin ka, zai iya kama ka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce wattaki da'awatal mazlum, ka kiyayi addu'ar wanda ka zalunta, sawa'an zaluncin nan na taɓa masa dukiya ne, sawa'an zaluncin nan na gaya masa bakar magana ne, sawa'an zaluncin nan na zaginsa ne, ko ma dai wani irin zalunci ne, ka kiyayi wanda ka zalunta. Addu'ar wanda aka zalunta ba ta faɗuwa ƙasa. Fa innaha laysa bainaha wa bainallahi hijab. Duk mutumin da ka zalunta ya ce Allah ya isa ko Allah ka bi min haƙina, to ko ba daɗe ko ba jima wallahi wannan addu'a sai ta kama ka, sai ta ci ka. To da haka wannan yayi zalunci kuma an masa mummunan addu'a, kuma mummunan addu'ar kamar yadda za mu gani za ta ci shi. To da haka shine dan uwan nasa yake cewa au yusbiha ma'uha gauran, kuma zai iya yiwuwa wannan gonar taka da kake takama da ita Allah ya lalata ta, duk ruwan da ke cikinta ya kafe, falan tastati lahu talaban, ya zama ba inda zaka samu ruwa a cikin gonar. Kamar yadda muka faɗa a jiya, ita gona ƙashin bayan rayuwarta shine ya zama akwai wadataccen ruwa a cikinta, domin tsirrai ba sa rayuwa sai da ruwa. Kamar ɗan adam ne ba zai rayu ba sai da ruwa, duk wani abu mai rai baya rayuwa sai da ruwa. To idan Allah yana so ya kashe mai rai ko ya lalata rayuwar wani abu, to sai ya hana masa ruwa wanda shine sinadarin rayuwa. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy wa anzalna minas sama'i ma'an tahuran linuhyiya bihi baldatan maitan wa nusqiyahu mimma khalaqna an'aman wa anasiya kathira. To da haka Allah madaukakin sarki zai ɗauke ruwa dan ya lalata gonar, ya ce Allah zai iya haka. To kuma sai hakan ta faru, sai ne Allah ya ce wa uhita bi samarihi, sai aka halakar da gonar tasa da kayan itaciyar tasa baki ɗaya. Idan mun karanta da ruwayar wa uhita bi samarihi, fa'un muka yi mata fataha kamar yadda ajiya na karanta mana, wa kana lahu samarun a wata qira'a thumurun. To idan mun karanta da samarun wa uhita bi samarihi, ma'ana sai aka halakar da dukiyarsa, domin kalmar samar za ta iya ɗaukar ma'anar 'ya'yan itace kuma za ta iya ɗaukar ma'anar dukkan dukiya baki ɗaya. To amma idan muka karanta da ƙira'ar wa uhita bi thumurihi, thumurihi fa'un ay mata damma, mimun ma damma, jam'u samara, sai aka halakar da 'ya'yan itaciyar tasa. Ta wace hanya? Ta hanyar hana musu ruwa, shikenan sai suka lalace. To shine Allah ya ce wa uhita bi thumurihi ko bi samarihi fa asbaha yuqallibu kaffaihi, sai gashi ya wayi gari yana jujjuya tafukan hannunsa, ma'ana irin abin da mutane suke yi idan abin mamaki ko na tashin hankali ya same su, kaga mutum yana yin haka, shine ma'anar fa asbaha yuqallibu kaffaihi.
Imamu Qatada yake ayyusaffiqu kaffaihi muta'assifan mutalahhifa, yana tafa hannunsa, amma tafawa ba ta murna ba, tafawa ta bakin ciki da damuwa. Dan adam yana da ɗabi'u guda biyu: idan abun farin ciki ya same shi ko murna, yana tafa hannu, duk da wannan ba ɗabi'a ce ta musulunci ba. Sannan kuma idan abun bakin ciki ya same shi, nan ma yana tafa hannu. Sai dai akwai bambanci tsakanin tafi na murna da tafi na bakin ciki. Shi tafi na murna ba a jujjuya ɗan hannun haka, shi ana yi ne straight kawai, ana buga hannu. Amma tafi na bakin ciki zaka ga ana yin haka. To wannan shine bambanci tsakanin tafawa ta murna da tafawa ta bakin ciki. Kamar kuka ne, farin ciki yana sa kuka, bakin ciki ma yana sa kuka. To amma ya ake gane bambanci kukan farin ciki da kukan bakin ciki? Ana ganewa. Malamai suka ce yadda ake ganewa, hawayen ake tabawa. Duk mutumin da yake kuka, in na farin ciki ne, in ka taba hawayen zaka ji shi da sanyi. Amma idan kukan bakin ciki ne, in ka taba hawayen zaka ji shi da ɗumi. To wannan shine bambanci. To da ka dai fa asbaha yuqallibu kaffaihi, yawa gari yana jujjuya tafukan hannunsa dan bakin ciki da damuwa, alama an faqa fiha, yana tunanin kuɗin da ya kashe wa gonar yanzu duk sun tafi a banza. Wa hiya khawiyatun, amma kuma ga ta a kwance a ƙasa, duk amfanin ya zube ƙasa kuma ya mutu. Ala urushiha, akan ƙasa. Wa yaqulu, sai gashi yana cewa ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada, kai cona ina ma ban yi wa Allah shirka ba. To wannan shine nadamar da take biyo dukkan wanda yake shirka bayan yayi shirka, kuma nadamar ba ta da amfani. Da ake cewa hajiya banda zuwa wajen boka, banda kaza, banda kaza, lokacin da shedan ya zuga ka kake yin laifi, to duk ba zai tuna maka mummunan sakamakon da zai biyo baya ba. Amma idan mummunan sakamakon ya biyo baya, sai kuma ana wallahi da ma ban yi ba, na sayar da zoben gwal ɗina, ta sanadiyar haka na sayar da kaza, na sayar da kaza. To wannan shine, idan mutum bai bi Allah ba, zai rasa dukiyarsa, kuma bukatarsa ba za ta biya ba, kuma zai zo yana nadama lokacin da nadama ba za ta yi masa amfani ba. Da haka mu kiyaye. Da haka kun ga wannan yayi shirka, ya bi hanyar da ba ta Allah ba, a sanadiyar haka ya rasa dukiyarsa, a sanadiyar haka ya zo yana zargin kansa da kansa. Sai ka zo kana jin haushin kanka, kana jin ina ma baka zo duniyar ba. To wannan yana daga cikin shu'umanci na sabawa Allah, shu'umanci na bin son zuciya. Shi yasa Bahaushe ya ce bin son zuciya menene? Son zuciya bacin ta. Duk mutumin da ya ce zai bi son zuciyarsa, to ƙarshe sai zuciyar ta ɓaci. Larabawa suka ce man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a, duk wanda ya aikata abin da yake so to sai ya ga abin da baya so. Hausawa suka ce kowa ya hau dokin son zuciya sai ya kai shi garin da na sani. Allah ya kiyaye. Ubangiji ya ce walam takul lahu fi'atun yansurunahu min dunillah, bai da wata jama'ar da suka isa su taimake shi koma bayan Allah. Domin wani lokaci idan mutum yana da isa, yana da wadata, yana ganin cewa kamar idan wata musiba ma ta taso, kila abokai za su yi masa magani, kila dangi za su tare masa, kila ɗan uwa, kila kaza. To da ka shiga musiba za ka ga kowa ya daɗe ya bakka, kowa ta kansa yake. To wannan yana daga cikin dalilan da in muna da hankali ya kamata mu rinka sanin me za mu yi, domin duk takamar da muke da ita na yawan mabiya, yawan masoya, kan musiba ta faru ne. Da musiba ta same ka za ka ga kowa ya tafi ya bakka. Ubangiji ya ce wa ma kana muntasiran, kuma wannan daman ba mai cin nasara ba ne a rayuwa, domin bai biyo hanyar da ake cin nasara ba. Hanyar shirka babu cin nasara ga mai ita. Hanyar da ake bi a ci nasara ita ce hanyar tauhidi, kaɗai ta Allah da yi masa da'a da riko da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce
هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا.
Allah ya ce hunalika. To kalmar hunalika a nan ne, ko a nan ne, ko a daidai wannan wajen ne, shine ma'anar hunalika. Kamar yadda Allah ya ce hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat. A wannan lokacin ne kowace rai za ta binciki abin da ta aikata a rayuwarta, ma'ana a filin tashin alkiyama kenan. Kamar yadda ya ce hunalika butuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. A wannan wajen ne aka jarabci muminai, ma'ana filin yaƙin Ahzab.
Wa zulzilu zilzalan shadidan, aka girgiza su girgizawa mai tsanani. To a nan ma hunalika a daidai nan ne. To waɗansu malamai a wajen karatu idan suka zo karantawa wajen hunalika sai su tsaya, suka ce domin hunalika cikon maganar baya ce, abin nufi wa ma kana muntasiran hunalika, shi wannan mutumin da duk wannan abu musiba ta sauka gare shi ba zai ci nasara ba a irin haka, a irin wannan lokaci nasara ba za ta samu gare shi ba. To shi yasa a wajen karatu sai su tsaya wa ma kana muntasira hunalika. To sannan sai a fara kuma alwalayatu lillahi alhaq, sai ya zama sabon zance. To sannan kalmar alwalayatu lillahi alhaq, ko kuma fuska ta biyu, akwai malaman da ba sa wannan waƙafin da nace wa ma kana muntasira hunalika, a ba sa tsayawa, sai su ce wa ma kana muntasira hunalikal walayatu lillahi alhaq, sai su wuce. Da haka kalmar hunalika sai ta zama tana da alaƙa ne da zancen da ya biyo baya, ba zancen da ya gabata ba. Da haka hunalikal walayatu lillahi alhaq, a irin wannan lokaci ne ake gane soyayya ta tsakani da Allah. Ma'ana musiba ta same ka wani ya kasance tare da kai, to ya nuna tsakani da Allah yake son ka. An gane ko? Domin musiba ta same ka a nan kake gane masoyin gaske da masoyin ƙarya. Masoyin gaske shi ba zai guje ka ba, amma masoyin ƙarya guduwa zai bakka. To shine Allah ya ce wa ma kana muntasira, daman ba zai ci nasara ba. To hunalika alwalayatu lillahi alhaq wa lam takun lahu fi'atun yansurunahu min dunillah, bai da wata jama'a da za ta taimake shi koma bayan Allah. Saboda me? Hunalika alwalayatu lillahi alhaq, a nan ake gane soyayyar Allah ta gaskiya. Idan mai son ka soyayya ce ta gaskiya, to in ka shiga halin matsala zai kasance tare da kai, irin yadda lokacin da kake cikin halin yalwa nan ma yake tare da kai. Amma idan mutum ne ba son ka yake so na gaskiya ba, in kana cikin matsala baya tare da kai, amma in kana cikin walwala da jin daɗi to sai ya matso kusa da kai. To kaga wannan ba soyayya bace ta Allah ta gaskiya. To sannan kalmar alwalayatu lillahi alhaq, an karanta alwalaya da yi wa wawun fataha, alwalayatu lillahi alhaq. Alwalaya a nan shine almahabba, an gane ko? Ma'ana soyayya din kamar yadda muka fassara a baya. Wal intisar. Amma a wata kira'ar hunalikal wilayatu lillahi alhaq, wawan din sai aka mata kisra, wilaya, hunalikal wilayatu lillahi alhaq. To a larabci akwai bambanci tsakanin walaya da wilaya. Walaya soyayya, amma wilaya hukunci. To da idan ka karanta da kira'ar wilaya, hunalikal wilayatu lillahi alhaq, a nan ne Allah ya yi hukuncinsa na gaskiya. Ma'ana wanda ya ba daidai ba aka yi masa hukunci irin nasa, wanda ya daidai aka yi masa hukunci irin nasa, wanda ya ba daidai ba ya samu mummunan sakamako, wanda ya daidai ya samu kyakkyawan sakamako. To wannan shine hukuncin gaskiya. Shi yasa Allah ya ce walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi liyajziya alladhina asa'u bima amilu wa yajziya alladhina ahsanu bil husna. Allah madaukakin sarki shine mamallakin sama da ƙasa, kuma lallai yayi alƙawari duk wanda suka yi mai kyau zai musu kyakkyawan sakamako, wanda kuma suka yi mara kyau to zai musu sakamako irin na aikinsu. An gane ko? Kamar yadda ya ce faman ya amal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk wanda ya kyakkyawan aiki daidai da ƙwayar zarra zai ga kyakkyawan sakamako, duk wanda ya mummunan aiki daidai da ƙwayar zarra zai ga mummunan sakamako. To wannan hukunci ne na gaskiya, wannan shine adalci. To shine Allah ya ce hunalikal wilayatu lillahi alhaq, wannan shine hukuncin Allah na gaskiya. Wancan da ya ba daidai ba ya ga ba daidai ba, wannan kuma da ya daidai ya ga daidai. To wannan shine adalci. Shine Allah ya ce huwa khairun thawaba, shi Allah shine mafi alkhairin mai ba da lada idan an yi aiki, wa khairun uquba, kuma shine mafi alkhairin mai hukunci ga wanda ya ba daidai ba, subhanahu wata'ala. Sai Allah ya ce
واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا.
To Allah zai sake buga mana wannan misalin na yadda duniya ba ta da tabbas ne. Duk wani abu da ka sani na duniya ba yi da tabbas. Rayuwa ce ba ta da tabbas. Ba abun mamaki ba ne mutumin da ka tashi safiya da shi lafiya lau, bai da wata larura da ka sani, kuma a ce maka ya mutu. Wannan ba abun mamaki ba ne, saboda ita rayuwar haka ne ce ta take asali, ba ta da tabbas. Ba abun mamaki ba ne mutumin da ka san shi lafiya lau, yana gudu ya je ko'ina, kuma ka zo ka tarar an kwantar da shi, rashin lafiya ya buge shi, sai a kwantar sai a tayar. Wannan ba abun mamaki ba ne, a kowane lokaci haka na iya faruwa. Ba abun mamaki ba ne mutumin da ka san shi da kuɗi masu yawa, gobe ka zo ka same shi daidai da na cin abinci baya da su, Allah ya ƙwace. Ba abun mamaki ba ne, saboda ita kanta duniyar haka ɗabi'ar ta take, ba ta da tabbas. Ita kanta duniyar in gobe aka ce babu ita, ba abun mamaki ba ne. To da yawa daga cikin 'yan adam abin da yake ruɗarsu, suna ɗaukar cewa wani hali da suke ciki kamar zai dawwama. In lafiya kake da ita sai ka ɗauka za ta dawwama, idan wadata kake da ita sai ka ɗauka za ta dawwama, idan kana cikin 'yan uwanka ne ana farin ciki sai ka ɗauka zai dawwama, ko ma menene sai ka riƙa ɗauka zai dawwama. To babu wani abu mai tabbas a rayuwa. Idan mutum ya fahimci rayuwa da haka, komai na iya canjawa a kowane lokaci, to zai yi taka tsantsan. Sannan duk damar da ya samu ba zai yi wasa da ita ba, saboda ya san za ta iya kubuce masa. Idan kana da lafiya ne, yi ƙoƙari ka mori lafiya dan za ta iya gujewa. Idan wadata ka samu, yi ƙoƙari ka mori wadatar wajen ayyukan alkhairi dan za ka iya rasa ta gobe. Idan dama kika samu a wajen miji, yana son ki yana ƙaunarki, yi ƙoƙari ki gina ayyukan alkhairi da ko bayan ba nan za a iya tuna ki a ce aiko wance ta yi kaza ta yi kaza na aikin alkhairi. Domin soyayyar ba dole ne ta ɗore ba, komai na iya faruwa. Za ki iya zamowa jiya ke ce star, gobe kuma wata ta zo ta ture ki ta hau kujerar. Haka duniya take. To amma ribar ɗan adam idan komai ya canja masa shine aikin alkhairin da ya yi lokacin da ya samu dama, shine ribar. Ba asara ba ce dan ka talauce, asara shine lokacin da kai kuɗin baka yi aikin alheri ba, shine asara. Idan wannan takaicin ya zo maka sai ka ji ka fi jin haushin kanka da kanka. Dan ka kwanta baka da lafiya, kai ba abun tausayi ba ne dan kawai baka da lafiya. A'a, abun tausayi shine lokacin da kake da lafiyar me kai da ita. Idan kana tuno lokacin da nake da lafiya ba sallah ba salati ba aikin alheri, ni ta wasa da lafiyar tawa, to wannan takaicin in ya biyo ma sai ya fi na ciwon zafi a zuciyarka. To da ka mu rinka gane cewa ita rayuwa haka ɗabi'arta take, haka nature ta take, ba ta da tabbas. To in mun san wannan, duk lokacin da muke kan wata dama sai mu ƙoƙari mu aikin alheri domin za ta wuce. Amma idan muka ruɗu da cewa ai ba komai, ai da sauran lokaci, ai kaza ai kaza, to lokacin da lokacin zai ƙare ka ga ba kai komai ba, to sai ka ciji ɗan yatsa, cizon ɗan yatsan da ba zai maka amfani ba. To wannan misalin da za mu buga na biyu shi kuma dan wannan ne, akan wannan ne. Kun ga wancan misali ne akan ruɗuwa da duniya da kuma mummunan aboki. To wannan kuma misalin dan ya nuna maka ita kanta duniyar ma ba tabbas bace bare ka ruɗu da ita. Bahaushe ya ce me kudan bare romansa. To shine Allah subhanahu wataala ya ce wadrib lahum, ka buga musu masalan misali alhayatid dunya, na rayuwar duniya. Ita rayuwar duniya gaba ɗayanta kama in anzalnahu, kamar ruwa ne da muka saukar da shi minas sama'i daga sama, fahtalafa bihi nabatul ardi, ya cakuɗa da tsirrai na ƙasa, fa asbaha hashiman, daga baya kuma sai ya zama karmami, tadruhu riyah, iska tana ɗaiɗaita shi. Ma'ana ruwa zai sauka daga sama kuma sai kaga ƙasa ta fitar da tsirrai gwanin ban sha'awa. To kuma ana nan ana nan waɗannan korayen tsirran da suke burge ka sai kuma ka zo kaga sun zama busassun ganyayyaki, iska tana ta wasa da su. To haka duniya take. Mu lura da kyau, me yasa aka kwatanta duniya da ruwan sama? Ruwan sama cikin nau'i na waiza da muke da su a duniya, yanayi na lokaci, ba yanayin da ya kai na damuna kyau. To ashe kenan dukkan abu kyan baya dawwama. Ita kanta duniyar mafi kyawun yanayin da take kasancewa a ciki shine rainy season, lokacin damuna. To lokacin damuna kuma baya dawwama. Inda wani abu mai kyau yana dawwama a duniya, da damuna ta dawwama, amma ba za ta dawwama ba. Zafin ma ba zai dawwama ba, sanyin ma ba zai dawwama ba. Da zafin da sanyin duk ba su kai damunar daɗi ba. A damuna ne Ake sanyi, sanyin da baya cutarwa, sanyin da ba sai ka sa rigar sanyi ba, sanyin da ba sai ka lulluɓa da bargo ba. Amma an sanyi ake yi, sanyin sa ya dame ka. Sanyin damina bai fiye sa faso ba, bai fiye sa bushewar fata ba, saboda sanyi ne madaidaici. Amma sanyin lokacin hunturu zai fasa maka kafa, ya sa ka kai kaushi, ya sa maka kaza, ya sa maka kaza, sai ka buƙaci rigar sanyi, sai ya ɗora maka wata ɗawainiya. To sannan ɗan adam ya fi hutawa a lokacin damina, domin damina tana sa ka hutun dole. Wani lokacin ko ka yi yunƙuri za ka yi abu, in aka ɓarke da ruwa dole sai ka fasa, sai ka huta. Da haka lokaci ne mai kyau, mai tattali, mai baka dama na ka huta. To amma duk da haka baya ɗorewa. Don haka ita ma duniyar ba za ta ɗore ba. Ke ma in wata dama ce kike da ita ta rayuwa, ba za ta ɗore ba. Hajiya, in ke mai kuɗi ce, ba dole su ɗore ba, duk da ana fatan su ɗore, amma dai ba haka ne cin rayuwa take ba. Bari mu gaya wa kanmu gaskiya, in mulki kake ji da shi ba zai ɗore ba, haka ne can take. Ba don wasu suna tafiya ba, ai kai ma da baka zo ba. Haka duniya take. Saboda kai Allah ya fi so in ya baka sai ya dawo ma? A'a, ba dan ana tafiya ba, kai ma ba za ka zo ba. Yi haƙuri yadda wani ya tafi ba dan ya gaji ba dan a kawo ka, kai ma za ka tafi ba dan ka gaji ba dan a kawo wani. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Haka Allah yake kewaye rayuwa. Duk wani gida da muke zaune a ciki a yau, gidajenmu, Allah yake da gidajen wasu ne. Kar ku ɗauka kawai empty fili ne kawai kuka zo kuka saya ko kuka fara zama. A'a, duniyar nan duk da an zauna a cikinta, amma Allah ya rinka tafiyar da mutane, ya baje gidan, gidan ma ya zama fili, wani gidan ya zama makabarta, wani wajen ma ya canja ya zama daji. To amma sai mu sake kawo wasu, su sake sharewa, su sake ginawa, su zauna, su ma ana nan za mu tafi da su, mu sake kawo wasu. To wannan shine. Da haka ita dai duniya ba ta da tabbas. Don haka mai ruɗuwa da ita ya fi kowa rashin hankali. Shi yasa mai zuhudi ya ce hiyar duniya aqallu min al-qalil wa ashiquha azallu min al-dhalil. Kun ganta duniya ta fi kaɗan ƙanƙanta. Duk abin da zaka ce masa wannan ɗan kaɗan ne, to duniya ta fi shi ƙanƙanta. Wa ashiquha, wanda kuma ya maƙalƙale mata da soyayya, ta shiga zuciyarsa, ta kama zuciyarsa, to azallu min al-dalili, ya fi makaskanci kaskanci, domin sai ta yi disappointing ɗinsa. To da haka mu gane duniya ba wani abu ne mai tabbas ba, kar mu ɗauke ta tabbas. Lahira ita ce tabbas. Da haka mu fi damuwa da lahira sama da yadda muke damuwa da duniya. Mu fi tsoron me za mu je mu tarar a lahira sama da abin da muke tsoro na wanda zai kubuce mana na duniya, domin duniyar daman Allah bai yi ta dan ta dawwama ba. To wannan shine hikimar kwatanta ta da ruwan sama wanda yake sauka, sannan kuma ya fitar da tsirrai su bi banƙaye, sannan daga baya kuma a neme su a rasa. Duniya za ta cika da kwalliya, ta yi ado, ta yi kaza, amma watan wata rana sai ka neme ta ka rasa. Wannan ka'ida ce, dole ne, haka Allah ya kaddara mata. To wannan shine abin da Allah yake nufi fa asbaha shi ma tadruhu riya. Sai ce wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Shi kuma Allah mai cikakken iko ne a bisa dukkan komai. Duk wannan abin da Allah ya faɗa zai zai zai, ba makawa, subhanahu wa ta'ala. To ire-iren waɗannan ayoyi sun maimaita a Qur'ani da yawa na nuna cewa duniya ta yi kama da saukar ruwan sama da fitowar tsirrai da kuma ƙarewarsu. Saukar ruwan sama abu ne mai kyau, duniya abu ce mai banƙaye mai kyau, fitowar tsirrai abu ne mai kyau mai banƙaye, duniya kwalliyar da ke cikinta abu ne mai kyau mai banƙaye, to amma mara tabbas. Yadda tsirran can suke ƙarewa a wulaƙance, haka duniya za ta zo ta ƙare a wulaƙance. Duk gine-ginen da kaga an gina da komai, a ƙarshe Allah rusa su zai yi a wulaƙance. Ubangiji zai girgiza ƙasa, komai ya rushe, komai ya lalace, ya tafi a wulaƙance, irin yadda ciyawa take bushewa, iska tana wasa da ita, tana ɗibanta, tana watsawa yadda take so a wulaƙance. Shi ne Allah Maɗaukakin sarki ce inna ma masalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama'i fahtalaqa bihi nabatul ardi mimma ya'kulu an-nas wal an'am hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw nahara faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun.
Yatafakkaru.
Ubangiji madaukakin sarki ce inna ma masalul hayatid dunya, ita fa kadai misalin rayuwar duniya, kama in anzalnahu, kamar ruwa ne da muka saukar da shi minas sama, daga sama.
Kaga a nan inna ma masalul hayatid dunya cikin suratu Yunus, amma a nan wadrib lahum masalal hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama'i, a nan a can ma kama in anzalnahu minas sama fakhtalata bihi nabatul ardi, a nan a can ma fakhtalata bihi nabatul ardi. Bambancin shine a nan sai aka ce fa asbaha shiman tadruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. A can kuma sai aka ce fakhtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulu an-nas wal an'am hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha, Allah ya ce har sai duniya ta cika da kwalliyarta, wa zayyanat tai qawa, wa dhanna ahluha annahum qadiruna alaiha. Yan duniya sun ɗauka duniya ba za ta kare ba. Yanzu daga cikin waɗanda ba su yarda da tashin alkiyama ba, idan ana karanta musu wannan ayoyin cewa duniya za ta rushe, sai kai yaushe za ta rushe? Ana ƙara faɗaɗa birnin Abuja, ana ƙara gina filazozi, a ina za ta rushe? To su a ruɗinsu suna ganin kamar wannan wani aiki ne wanda ba zai yi ba. Shi Allah dan ya nuna ikonsa baya yin abu sai abin ya kai inda ya kai. Idan Allah yana so ya rusa abu baya rusa shi yana ƙarami, bari yake sai ya cika dan ya nuna maka cikar iko, bayan ya cikan sai ya rusa shi. Domin idan aka ce ka rusa wannan masallacin lokacin da yake rabin gini ba a gama ba, to ai abu ne mai sauƙi. Amma sai da ya gama kammaluwa ka rusa, to wannan ya fi nuna isa, ya fi nuna kuma baka ma damu da shi ba. To Allah ba zai rusa duniya ba sai ya bari ta gama cika. Kuma sai waɗanda suke ganin ai idan duniyar ta kai haka ta gagara a rusa ta, to shi kuma Allah sai ya nuna ikonsa a lokacin sai ya rusa ta. To da haka wannan yana daga cikin ire-iren waɗannan misalai da Allah ya nuna. A wata ayar Allah madaukakin sarki cikin suratul Hadid ya ce i'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad, sai ce kamathali ghaythin a'jaba al kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun shadidun wa maghfiratun min Allah wa Ridwan wal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Da haka malamai suka ce misalin da Allah yake bayarwa da ruwan sama da kuma duniya yana nuna mana cewa tashin alkiyama za ta yi ne. Ma'ana Allah maɗaukin sarki kamar yana buga mana samfil na tashin alkiyama duk shekara sau ɗaya. Duk shekara in aka yi damuna ta wuce, to misali ne na tashin alkiyama, kashewa da rayawa. Domin damuna kamar lokaci ne na rayuwar duniya, rani lokacin mutuwarta. To haka nan duniya tana rayuwa, kuma watan wata rana duk abin da ke cikinta zai mutu. Da haka Allah yana nuna mana misali ne na wannan alkiyamar da kuke ji ana ce da ku za ta zo, za ta zo. Irin yadda damuna take kewayawa, duniya ta cika da ado, ta zo ta wuce, to haka nan wannan al'amarin zai faru. Ubangiji madaukakin sarki ya ce almalu wal banun.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
Kafin mu fassara wannan aya da aka karanta, hadisi ya tabbata cikin Sahih al-Bukhari, hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-dunya hulwatun khadira, ita duniya alawa ce koriya. Alawa abu mai zakin ɗanɗano kenan, khadira koriya abu mai kyan gani kenan. Mun faɗa cewa yana daga cikin kaloli masu banƙaye wanda ido ke so ya gani, kuma in ya gani suke amfanar da shi, shine koriyar kala. To sai manzo Allah ya kwatanta duniya da abu mai zaƙi ta fuskar ɗanɗano shine alawa, da abu mai kyan gani ta fuskar kallo shine koriyar kala. To amma da alawa da koriyar kala duk mu je mu kalli nature su ba sa tabbata. Duk abin da kake ɗanɗana shi ko mun daɗinsa a ƙarshe zai ne zai ƙare. Kuma mafi yawancin sama in ya tashi ƙarewa sai ya zo maka da abu mara daɗi. Shi yasa Bahaushe yake da karin magana ya ce ƙarshen alawa ƙasa, ma'ana a ƙarshe ba a jin daɗi. To haka duniya take. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abu ce mai daɗi amma a ƙarshe ba ta daɗi. Za ka ga mutum idan ya tashi da ƙuruciya da samartaka, in yi tsawon rai to a ƙarshe kuma zai tsufa, sai ya zo kuma yana wash, zama da ƙyar, tashi da ƙyar. Kaga ƙarshen duniya kenan. Idan mutum ne ya tashi da wadata, ya ci komai ya sha komai, a ƙarshe in ba ya wasa ba sai an ce to ban da shan kaza, ban da cin kaza, ban da cin kaza, kana ji kana gani baka isa ka ci ba, kaga ba daɗi. To haka duniya ɗabi'a ta take.
Farko taimaka daɗi, ƙarshen ta taimaka rashin daɗi kamar alawa. To sannan kuma mu kalli ɗabi'ar koren abu. Mafi bayyana cikin korayen abu shine ganye. To amma bai da tabbas, duk ganyen da kika gan shi yau kore, ba shi ɗan wani lokaci zai zo ya lalace, ya tsagwanye, ya yankwane, kuma ya canja kala. To haka duniya take. Duk dai wannan misali ne da yake nuna mana cewa duniya fa ba ta da tabbas. Mu riƙe ta a matsayin abu mara tabbas. To wannan shine zai sa mu amfana da ita, mu yi abin da ya dace, ba za mu yi asarar lokutan mu ba, kuma in ta wuce ba za mu yi nadama ba. Amma matuƙar muka ɗauke ta a matsayin abu mai tabbas, to ko shakka babu za ta ba da mu, za ta saba mana alkawari, za mu wayi gari daga baya muna nadama, bayan kuma Allah ya riga daman ya gaya mana. To sai Ubangiji ya faɗa cikin abubuwan da suke ruɗin mu a duniya, su ne yawan 'ya'ya da kuma dukiya. Galibin mutane, musamman iyaye, abu guda biyun nan su suke halakar da su. Wani za ka ga 'ya'yansa ne suka halakar da shi, wata 'ya'yanta ne suka halakar da ita, ma'ana suka sa ta bin son zuciya, suka hana ta taɓa Allah, ƙaunar da take musu ta ɗauke su daga bin Allah, yasa ba ta iya musu faɗa, ba ta iya cewa su bari, saboda ba ta son ɓacin ransu. To shine Allah ya ce almalu wal banuna, kun ga dukiya da 'ya'ya, zinatul hayati dunya, kwalliyar rayuwar duniya ce kawai. Ma'ana iya inda zaka more su shine a duniya. A duniya mori dukiyarka ta hanyar ayyukan alheri, mori 'ya'yanka ta hanyar yi musu tarbiyya, to shine a lahira sai ka ci gajiyarsu. Amma matuƙar baki mori dukiyarki a duniya ba ta hanyar ayyukan alkhairi, kyauta, sadaka, sada zumunci, yalwala, taimakawa marayu, taimakawa gajiyayyu, to ko shakka babu baki mori dukiya ba. To haka nan matuƙar baki tsaya kin wa 'ya'yanki tarbiyya ba, to baki mori 'ya'ya ba. Domin kana ji kana gani a ranar lahira 'ya'yan naka za a tasa su su wuta, in baka yi wasa ba kai kuma in kai sa'a ne a ce ka je aljanna, in kuma ba haka ba duk a tasa ku a ce ku shiga wuta. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya kwatanta 'ya'ya da dukiya a matsayin kwalliyar duniya, abin da zai wuce bai da tabbas, ka tsaya ka yi amfani da shi ta hanyar da ta dace don ka ci gajiyarsa. Waɗansu malaman sun ƙara bayani a ƙarƙashin wannan ayar da faɗin Allah, innama amwalukum wa auladukum fitna, ‘ya'yanku da dukiyarku fitina ce gare ku. Ma'ana in ba ku ba a hankali ba za su kai ku su baro ku. Ɗanka sai ya halakar da kai kana ji kana gani, dukiyarka sai ta halakar da kai kana ji kana gani. To da haka ka ba a hankali. Cikin abubuwa na haɗari na duniya, na tsautsayi na duniya, akwai waɗannan abubuwa. ‘Ya'yaye a yi musu tarbiyya irin ta addini, to shine ba a yi asararsu ba. In ka yi iyayenka, in sun bi ka tsira sun tsira, in suka ƙi bi kai ka sauke nauyi, in an je lahira sai ka shiga aljanna, su kuma Allah ya musu abin da ya dace da su. To haka nan dukiya, kar ka yadda ta ruɗe ka, kar ka yadda ta kai ka tabaro, kar ka yadda ta cutar da kai. Yi ƙoƙari ka amfana da ita ka more ta. Da haka Ubangiji madaukakin sarki ce wal baqiyatu salihatu, amma wanzazzun ayyuka na alkhairi khairun inda rabbika thawaban, su suka fi a wajen Ubangijinka ta fuskar lada, wa khairun amalan, kuma su ne abin da suka fi duk wani mai buri ya buri. Kalmar albaqiyatu salihat, Abdullahi dan Abbas ya ce as-salawatul khams, ana nufin salloli biyar. Ka fi kulawa da sallah biyar sama da komai a rayuwarka, domin ladan su shine jigon abin da zaka mora a gobe kiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa a ranar lahira farkon abin da za a fara yi wa mutum hisabi akai shine sallolinsa guda biyar. Idan Allah ya binciki sallolinki biyar ya ga sun cika, to ba zai bari a bincika komai ba. Ba za a bincika ɓangaren bin iyaye ba, ba za a bincika ɓangaren zama da makociya ba, ba za a bincika ɓangaren biyayya ga miji ba, ba za a bincika ɓangaren azumi, zakka, hajji ba. Saboda duk mutumin da ya samu maki mai kyau a sallah to ya ci duk saura. Saboda ita sallah, saboda mahimmancinta, ita ce ibadar da Allah ya ɗora wa kowa a cikinmu. Talaka zai yi, mai kuɗi zai yi, ɗan birni zai yi, ɗan ƙauye zai yi, mai mulki zai yi, wanda ake mulka zai, mace za ta yi, namiji zai yi, kuma duk gaba ɗaya iri ɗaya muke yi. Kuma sallah saboda mahimmancinta ita ce ibadar da Allah ya sa mana ita kullum a rana sai mun yi ta sau biyar. Yanzu kun ga azumin watan Ramadana, duk yadda ka kai da son azumi, sau ɗaya ake yi a shekara.
Duk yadda ka kai da son yin aikin haji, sau ɗaya ake yin sa a shekara. Zakka, wani har ya koma ga Allah ba zai yi zakka ba, saboda Allah bai hore masa kuɗin zakkan ba. To don haka Allah subhanahu wata'ala ɗora mana sallah da ya yi sama da dukkan sauran ayyuka na ibada, ya nuna ya fi santa, kuma ya nuna kula da ita shi yake saita sauran. Da haka idan mutum ya iya kula da sallah, to zai iya kula da azumi. Amma za ka sha mamaki, wani wannan sallar da ake yin ta sau 5 a rana baya kula da ita, bai ma iya ta ba. To mutumin da bai iya abin da yake yi kullum sau 5 ba, zai iya wanda sau ɗaya ake yi? Allah madaukakin sarki yake jan hankalin mu akan mu kula da sallah. In ka iya sallah, sallah za ta taimaka maka wajen ka iya azumi, ka iya zakka, ka iya hajji, ka iya, ka iya, ka iya duk sauran ayyukan alkhairi. In kana iya kula da sallah, za ka iya kula da duk sauran. Ita sallah saboda amfaninta, bayan ka samu lada, kuma tana saita ɗabi'unka, ta sa ka daina wasu ayyukan zunubi. Mutumin duk da yake sallah mai kyau, akwai laifuffukan da ba za ka taɓa samun sa yana yi ba. To amma da kaga mutum yana aikata wasu laifuffuka, to ka san daga ina aka samu matsala, sallarsa ce ba ta tsaya ba. Shi yasa Allah ce utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis sala inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar. Allah ce lalle hakika sallah tana hana alfasha, tana hana munkari. In dai mutum yana sallah mai kyau, to dukkan zunubin da ake kira da suna alfasha ba za ka samu yana yi ba. In ku kaga mutum yana yi, to sallarsa ƙarya take, sallarsa ba mai kyau bace, sallarsa tana da matsala. A ce mutum yana sallah yana zina, yana sallah yana luwaɗi, yana sallah tana da maɗigo, wani sallah ƙarya ce, wannan sallah akwai matsala. Saboda waɗannan abubuwan su ake kira da alfasha. To Allah ya ce sallah tana hana su. In ku kaga mutum yana yi yana sallah, to sallar ce take da matsala, ba irin sallar da Allah ya ce a yi ba yake yi. A wani kaulin daga Ata ibn Abi Rabah da Sa'id ibn Jubair daga dai Abdullahi dan Abbas, ya ce albaqiyatu salihat su ne subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Wannan zikirin shi ma ana kiransa da baqiyatu salihat, ma'ana ayyukan alkhairi masu wanzuwa wanda su mutum zai je ya tarar a lahira ya ci gajiyar ladansu. An tambayi Sayyidina Uthman dan Affan me ake nufi da albaqiyatu salihat, ya ce hiya la ilaha illallah wa subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, kamar yadda Imam Ahmad dan Hanbali ya rawaito. A wani afafin an tambayi Ali ibn Abi Talha, shi ma ruwaya daga Abdullahi dan Abbas. Ibn Abbas ya ce baqiyatu salihat hiya zikrullah, baqiyatu salihatu ambatan Allah yana daga ciki. Qawlu la ilaha illallah wallahu akbar wa subhanallah walhamdulillah wa tabarakallah wa la hawla wa la quwwata illa billah wa astaghfirullah wa sallallahu ala rasulillah was siyam was salatu wal Hajj was sadaqa wal itq wal jihad was sila wa jami'i amali salihat. Yace dukkan dai ayyukan alkhairi su ne baqiyatu salihat, kama daga sallah, azumi, zakka, hajji, bin iyaye, kyautatawa miji, zaman lafiya da kowa da kowa, sallah, azumi, hajji da sauransu. Imamu al-Aufi ya kawo wata ruwaya daga Abdullahi dan Abbas har ila yau, ya ce hiya al-kalamu tayyib, shine magana mai daɗi, ita ce baqiyatu salihat. Ya zama ka faɗi magana mai daɗi ga Allah. Kalmar tauhidi magana ce mai daɗi, faɗarta da tabbatar da ma'anarta. Zikiri magana ce mai daɗi, faɗarsa da kuma hararo ma'anarsa. Istighfari magana ce mai daɗi, faɗarsa da baki da kuma aikatar da shi a aikace. Ka ce Allah na tuba, kuma a ga a aikace ka daina abin da kake yi din mara kyau. To haka nan sallama ga 'yan uwanka magana ce mai daɗi, yin nasiha ga 'yan uwa in suna ba daidai ba magana ce mai daɗi, faɗar gaskiya magana ce mai daɗi da ire-iren wannan. A taƙaice dai dukkanin wani abu na alkhairi wanda addinin musulunci ya ce a yi, kama daga na farilla da na nafila, duk yana shiga ƙarƙashin albaqiyatu salihat. Shi yasa Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam ya ce hiya al-a'malu salihatu kulluha. Baqiyatu salihat su ne dukkan ayyuka na alkhairi ga baki ɗaya. Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Saboda lokaci za mu tsaya a nan, sai Allah madaukakin sarki ya kai mu jibi, gobe Juma'a, da haka gobe insha Allah ba karatu, sai jibi Asabar za mu ɗora daga inda muka tsaya kuma a irin wannan lokaci.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، قد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.